A cikin wannan watan Satumban ne za a karrama gwarzon ɗan wasan da zai lashe kyautar Ballon d'Or na shekarar 2025, yayin da ɗimbin 'yan wasa da dama suka yi la'akari da iƙirarin lashe wannan kofin mai ɗimbin tarihi. Kyautar Ballon d'Or ya kasance kyauta ce da ake baiwa gwarzon ɗan wasa a duk shekara, amma kuma da alama a wannan karon za a samu ɗimbin ruɗani dangane da tantance wane ɗan wasa ne ya kamata a bashi wannan kyautar. Akwai sunayen 'yan wasa da dama a cikin littafinmu da hangen dubawa, amma kuma mun tantance 'yan takarkarun goman farko wanda ake sa ran za a bayar da kyautar Ballon d'Or wa ɗaya daga cikinsu. Kyautar Ballon d'Or dai ya kasance kyauta ce mai cike da tarihi bayan da ɗan wasa Lionel Messi da Cristiano Ronaldo kowannensu ya yi iƙirarin lashe kyautar Ballon d'Or da dama. Yayin da ɗan wasa Lionel Messi ya lashe kyautar sau takwas mai ban mamaki, ciki ma har da na ƙarshe da ya lashe na shekarar 2023. Amma kuma a wannan lokacin ko kusa ba a danganta sunayensu daga cikin jerin 'yan wasa 30 da za su lashe kyautar Ballon d'Or ba. Filin bayar da kyautar Ballon d'Or ta kasance a buɗe, sannan kuma akwai ɗimbin ruɗani da kuma rarraba ra'ayi. Sannan kuma bugu da ƙari, rashin fafata manyan wasa a ƙasa a tawagar ƙasa da ƙasa. Hakan na nufin za a miƙa kyautar wa ɗan wasan da ya fi jajircewa a matakin kulob. Za mu fara hasashen lashe kyautar Ballon d'Or daga lamba na 10 zuwa lamba na 1. A lamba na 10 akwai sunan ɗan wasa Nuno Mendes. Ba kasafai ake gane 'yan wasan baya ba daga cikin fitattun jaruman da za a ba su kyautar Ballon d'Or. Amma kuma da alama a wannan karon yaƙin da ɗan wasa Nuno Mendes ya yi, da alama ba za a yi watsi da shi ba a cikin fitattun jarumai. A kodayaushe ana samun albarka dangane da ganin yadda ɗan wasan ƙasar Portugal ɗin ya yi. Sannan kuma ya amfani da tasirinsa wajen kariya, daɗin daɗawa kuma mafi yawa daga cikin 'yan wasan gaba masu kai hare-hare sun kasa ƙetare ɗan wasan. Hakan ya tabbatar da kansa a matsayin gagarumin mai tsaron baya. Ɗan wasa Nuno Mendes ya fafata da irin su ɗan wasa Mohamed Salah, Bukayo Saka, wanda sun kasance shahararrun 'yan wasan gaba ne masu tasirin gaske a lokacin fafatawarsu na gasar cin kofin zakarun Turai. Hakan na nufin kenan ɗan wasan ƙasar Portugal ɗin ya ceci mafi kyawun aikinsa. Bugu da ƙari kuma an kalli yadda aka fafata gasar cin kofin UEFA Nations League wadda suka fafata tare da tawagar ƙasar Sipaniya. Sannan kuma an ɗan samu amsa kaɗan a lokacin da tauraron ya fuskanci ɗan wasa Lamine Yamal. Hakan na nufin kenan za a samu damar zaɓar ɗan wasa Nuno Mendes a matsayin 'yan takarkaru a matsayi na 10 daga cikin fitattun jaruman da za su lashe kyautar Ballon d'Or. A lamba na 9 muna da abokin wasan ɗan wasa Nuno Mendes na Paris Saint-Germain, wato ɗan wasa Desire Doue. Kiran sunan ɗan wasa Desire Doue wani suna ne da ya haɓaka tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta hanyar lashe gasar cin kofin zakarun Turai. Tare da ƙauran ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a cikin wani manufar canjin wuri. Hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, wato PSG, ta zama Galactico a ɓangaren su. Suka gina tawaga mai ƙarfi domin nishaɗantar da harkar ƙwallon ƙafa. Kuma tawagar ta kasance cikin yunwa domin lashe gasar cin kofin zakarun Turai. Amma sanya sunansa a cikin matsayin ɗan wasan babban Ligue 1 wannan ba abin damuwa ba ne. Ɗan wasa Doue yana da ikon yin wani abu daga komai, kuma ya ba da tabbacin hakan a lokacin wasan ƙarshe da aka fafata a babban birnin Munich. Doue ya ba da mamaki a wasan ƙarshe da aka fafata na gasar cin kofin zakarun Turai. Sannan kuma da sanya hannunsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yi dameji wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Sannan kuma ɗan wasa Doue ya haskaka, sannan kuma ya bi hakan ta hanyar fafatawar da aka yi na gasar cin kofin duniya na matakin ƙungiyoyi, wato gasar FIFA Club World Cup. Sabida haka iya matsayi na 9 aka ajiye shi daga cikin fitattun jarumai da za su lashe kyautar Ballon d'Or. A lamba na 8 muna da fitaccen ɗan wasa Pedri. A baya dai yawancin ayyukan ɗan wasan ƙasar Spaniyan sun kasance cike da rauni, amma kuma da alama a wannan shekarar ɗan wasan cike yake da murmurewa da cikin ƙoshin lafiya. Ya kasance ya kusa kammala cikakkiyar kaka'ar wasa ba tare da fuskantar matsalar motsa jiki ba. Ɗan wasan ƙasar Spaniyan ya taka rawar gani sosai a ƙarƙashin mai horarwa Hansi Flick. Sannan kuma ana tunanin cewa zai ba da iko a cikin mallaka da kuma aikin aiwatar da ƙwallon ƙafa. Sannan kuma da alama mutane da yawa sun rarraba ra'ayi game da cewa ɗan wasan ya kamata ya lashe kyautar gwarzon 'yan wasa na Ballon d'Or, sakamakon ganin cewa wannan shine lokaci da ya fi kyau a tarihin rayuwarsa. Idan kuma za mu tunatarwa game da tauraron ɗan wasan Barcelona yadda yake da kyau, da alama za mu iya cewa tabbas yana da tasirin gaske. Ɗan wasan ƙasar Spaniyan wato Pedri ya yi aiki a matsayin shugaban ƙungiyar, sannan kuma ya jagoranci Barcelona zuwa nasarar lashe kofuna uku na gida, wato domestic treble, da kuma wasan kusa da na ƙarshe da suka kai na gasar cin kofin zakarun Turai. Hakan ya ba da koren haske domin mu sanya sunansa a matsayi na 8 daga cikin fitattun jarumai da za su lashe kyautar Ballon d'Or. A lamba na 7, Da alama ba za mu yi son kai ba dangane da kiran sunan ɗan wasa Achraf Hakimi. Ɗan wasan ƙasar Morocco ba talakan mutum ba ne wajen harkar ƙwallon ƙafa. Ɗan wasan ƙasar Morocco ya shafe tsawon rayuwarsa kafin kuma a halin yanzu ya kasance babban ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Yana iya tafiyar ƙafa tare da tsananin fashewa, sannan kuma da taimakonsa ake kai hare-hare. Babban koci Luis Enrique ya haifar da babban ɗan wasan baya mai cin ƙwallaye. Sannan kuma mun kalli yadda ɗan wasa Achraf Hakimi ya zura ƙwallaye masu muhimmanci a gasar cin kofin zakarun Turai lokacin da Paris Saint-Germain wato PSG ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Bai kamata 'yan wasan baya su kawo gudunmawar ƙwallaye har sau 27 ba, amma kuma wannan ba komai ba ne akan ɗan wasa Achraf Hakimi. Ɗan takara na gaba shine ɗan wasan da ya kasance a matsayi na shida daga cikin jerin jaruman da za su lashe kyautar Ballon d'Or. Har yanzu dai ana shirin ci gaba da jiran ɗan wasa Kylian Mbappe ya samu nasarar lashe kyautar Ballon d'Or sa karon farko. Bayan da ɗan wasan a baya ya haskaka a lokacin da aka fafata gasar cin kofin duniya na World Cup a shekarar 2018. A wancan lokaci an yi hasashen cewa ɗan wasa Kylian Mbappe yana dab da lashe kyautar Ballon d'Or a nan gaba. Kuma har yanzu akwai ƙanshin gaskiyan cewa ɗan wasa Mbappe yana iya lashe kyautar a nan gaba. Kuma a wannan lokacin mutane da yawa sun girgiza cewa yadda ɗan wasa Kylian Mbappe ya ƙara ƙarfinsa ta hanyar sabon karawa da ya samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid. Duk da rashin nasarar da suka yi a gasar cin kofin zakarun Turai, amma Mbappe ya yi kyau sosai. Sannan kuma an kalli yadda babban koci Carlo Ancelotti inda ya fama da gwagwarmaya wajen daidaita ma'aunin da ake da buƙata. Amma ko da yake ɗan wasa Kylian Mbappe ya kare kaka'ar wasansa tare da nasarar lashe takalmin zinari wato Golden Boot. Sannan kuma ɗan wasan ƙasar Faransa wato Mbappe an ɗauke shi a matsayin ɗan wasa mai muhimmanci a tawagar Los Blancos wato Madrid. Ɗan takara na gaba ya kasance gwarzon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wato Mohamed Salah. Ɗan wasan ƙasar Misir ɗin wato Salah ya kasance a matsayi na biyar daga cikin fitattun jarumai da ake sa ran za su lashe kyautar Ballon d'Or. Gwarzon ɗan wasan Liverpool ɗin dai ya yi ƙoƙari ganin yadda ya zama ɗan wasa da ya fi kowa a gasar Premier. Amma kuma an samu jinkirin rashin kammala ayyuka lokacin da suka sha kayi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a gasar cin kofin zakarun Turai. Amma kuma ya kammala gasar Premier a matsayin ɗan wasan da ya fi kowa gudanar da samun ƙwallaye 47. Sannan kuma bugu da ƙari ya samu nasarar lashe takalmin zinari na Premier. Sannan kuma ya kasance shine babban alhakin nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi. Kuma za a tuna da kaka'ar wasansa a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun kaka'ar wasa da muka gani a takarkarun Ingila. Rashin nasarar da suka yi a hannun Paris Saint-Germain hakan ya sa damarsa ta lashe kyautar Ballon d'Or ta ɓaci. Ɗan takara na gaba ya kasance sunan ɗan wasan da yake riƙe da matsayi na huɗu. A baya dai an samu shakku game da makomar ɗan wasa Raphinha inda ya mamaye babban birnin Catalonia. Game da cewa da yiwuwar ya bar babban birnin Catalonia a lokacin da babban koci Xabi Alonso ke jagoranci. Amma sabon koci Hansi Flick ya bayyana cewa yana son ci gaba riƙe ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin, sannan kuma ya kasance a cikin shirinsa. Bajamushan dai wato Hansi Flick yana da shiri domin baiwa ɗan wasa Raphinha dama. Wanda zuwa yanzu ɗan wasa Raphinha ya samu kaka'ar wasa mafi ƙayatarwa tun bayan zuwansa babban birnin Catalonia a shekarar 2022. Tsohon ɗan wasan Leeds United ɗin wato Raphinha tabbas ya samu imanin koci Hansi Flick, duk da magoya baya sun shaida ga hakan. Ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin ya jagoranci layin hannun dama kai tsaye, sannan kuma ya yi rajistar mafi ƙwallaye da yawa daga bayan ɗan wasa Robert Lewandowski. Sannan kuma abin da ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin ya samu yana da matuƙar ban mamaki. A kakar da ta wuce, ɗan wasa Raphinha ya samu nasarar cin ƙwallaye 34 tare kuma da taimakon ƙwallaye 25 a iya wasanni 57 da ya fafata. Ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin wato Raphinha shine akan gaba a duk lokacin da Barca take da buƙatar nasara. Ɗan takara na gaba shine daga cikin fitattun jaruman da ake sa ran za su lashe kyautar Ballon d'Or, shine a matsayi na uku. Kyautar Ballon d'Or da ta kasance mai daraja tabbas ba za ta zo a sunan wani ɗan wasa mai datti ba. Sannan kuma an kalli tsafta dangane da aikin da aka kalla a hannun ɗan wasa Vitinha. Ɗan wasan ƙasan Portugal ɗin wato Vitinha, duk da ya kasance ba shi zai lashe kyautar Ballon d'Or ba, amma kuma ya ƙare a matsayi mai girma daga cikin fitattun 'yan takarkaru da za su lashe kyautar Ballon d'Or. Ɗan wasan ƙasan Portugal ɗin ya samar da kamfen na harkar ƙwallon ƙafa mai matuƙar ban sha'awa. Sannan kuma bai kasance ƙaramin mai yaƙi ba a ƙarƙashin jagora coach Luis Enrique. Tare da ɗan wasan ƙasar Spaniyan ya nemi Vitinha ya shiga cikin sashen tsaron gida. Yana da wayo sosai, amma kuma bai kasance a cikin farin ciki ba idan aka danganta da watanni 12 da suka gabata. Amma kuma a hali yanzu tabbas ɗan wasan zai kasance cikin abin alfahari dangane da abin da ya samu. A lamba na biyu da kuma lamba na ɗaya daga cikin fitattun jaruman da za su lashe kyautar Ballon d'Or, akwai matuƙar ruɗani dangane da tantance wane ne ya kamata ya lashe kyautar Ballon d'Or tsakanin ɗan wasa Ousmane Dembele da kuma shahararren ɗan wasa Lamine Yamal. Matashin ɗan wasa Lamine Yamal Ba komai bane face ɓacin rai ga maƙiyansa. Ba zai iya ƙetare ɗan wasa Ousmane Dembele a ƙididdigar lambobi ba, amma kuma ku sani cewa babu wani ɗan wasa a duniya da ya fi fice fiye da ɗan wasan ƙasar Sipaniyan, wato ɗan wasa Lamine Yamal, mako bayan mako. Yana aiwatar da harkar ƙwallon ƙafa cikin basira, hikima da kuma salo yadda ya kamata. Ɗan wasa Yamal ana alfahari da irin nau'insa, jan hankalinsa da tayar da tarzoma da kuma damejin da yake yi wa masu tsaron baya. Tasirin da yake da shi a matakin shekarunsa na 18 ba a taɓa ganin fitattun jarumai da suke da irin wannan juzu'in ba. Kuma tabbas akwai wasan kwaikwayo dangane da matashin, ya kasance matashi mafi hazaƙa. Ba a taɓa ganin ɗan wasa mai tasiri kamar ɗan wasa Lamine Yamal ba a iya matakin shekarunsa tun lokacin da Pele ya taimaka wa tawagar ƙasar Brazil ta ɗauki gasar cin kofin duniya na World Cup a shekarar 1958. A halin yanzu dai babu musu game da cewa ɗan wasa Lamine Yamal shine mafi kyawun ɗan wasa a duniya. Amma kuma dangane da lashe kyautar Ballon d'Or akwai rarraba ra'ayi da kuma tsokaci dangane da hakan. A lamba na ɗaya mun saka sunan ɗan wasa Ousmane Dembele daga cikin hasashenmu game da cewa wanda ya kamata ya lashe kyautar Ballon d'Or. An daɗe ana alaƙanta ɗan wasa Ousmane Dembele a matsayin wanda kan iya lashe kyautar Ballon d'Or tun lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma kuma rauni da rashin daidaitawa ya hana Bafaranshen kasancewa a cikin baya-bayan nan. Amma kuma koyaya a wannan lokacin ya kasance lokacinsa mai kyau domin ganin cewa kyautar Ballon d'Or ta zo a sunansa, wanda ya aiki cike da ɓarna, inda babban koci Luis Enrique ya canza shi daga ɗan wasan gefe zuwa ɗan wasan tsakiya, wato gaba. Tsarin fasalin ya yi daidai kuma ɗan wasan ya samu nasarar zira ƙwallaye 35 a kakar wasa da ta wuce, kafin kuma daga bisani suka yi rashin nasara a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya. Amma kowa ya san cewa gasar cin kofin zakarun Turai, wato Champions League, za ta taka muhimmin rawa don ganin cewa wani ɗan wasa ne ya kamata ya lashe kyautar Ballon d'Or. Kuma ɗan wasa Ousmane Dembele ya zira ƙwallaye takwas a gasar zakarun Turai tare kuma da taimakawa a wasan ƙarshe. A naku ra'ayin, shin wani ɗan wasa ne ya kamata ya lashe kyautar Ballon d'Or? Ku rubuta mana a comment section.